Dan Allah dan Annabi, masu sauraro, dan Allah dan Annabi ku tsaya ku saurari bidiyon nan. Anan za ku tabbatar da cewa talakawa suna cikin mummunan yanayi. Anan za ku san da cewa tabbas shugabanninmu ba sa ba talaka a gaban su. Shin wannan mutanen kusa irin jawabin da suke suna maganganu ne kan cewa akalla sun ibi watanni ba su yi sallah ba. Suna maganganu kan cewa akalla wani sai ya ɗauki watanni ma bai ga matarsa ba, ko ya ga ɗansa, ko bai ga ɗansa ba, ko bai ga wani nashi ba. Saboda me? Yan ta'adda sun hana su. Kuma sannan wani abin haushi, idan fa yan ta'addan za su yi cikin gari, fa sun kira waya ma sun sanar za su yi, amma a hakan za su kirawo jami'an tsaro su gaya musu, amma wallahi tallahi ba za su abin nan ba, ba za su je ba. Ku tsaya ku kalli cikakken bidiyon na tun daga farko har zuwa ƙarshe. A nan za ku tabbatar da abin da muke gaya muku. A nan za ku ji irin mummunan halin da mutanen da suke ciki. Yasa muka je muka shirya da su domin mu ɗauko ainihin maganganun yanayin mummunan halin da suke ciki da kuma irin masifin da suke fuskanta yau da gobe da ko da yaushe. Dan Allah da Annabi ku tsaya ku saurari wannan bidiyon.
Mun ba da saƙon nan, muna tunanin zai iso gare ka, amma bai iso gare ka ba. Don haka, tunda mun san bai iso gare ka ba, yanzu muka yi amfani da wannan dama don saƙon nan ya iso gare ka, ka dube mu, ka dubi matsalar mu, a ajiye mana jami'an tsaro na dindindin kamar yadda aka ajiye ma wasu gundumomi masu zaman kansu da suke kusa da mu. Da fatan in Allah ya so da muna sa ran gwamna za ka yi ɗaukan matakin da za ka hore mana ko kuma za ka kore mana wannan kuka ko da damuwa da take tare da mu, domin mutanenmu mu koma cikin gidajenmu, mu tsari sauran dukiyoyinmu da muka bari.
Sunana Anas Umaru Ɗalibi, ɗan Galadiman Tsibirin Maradun. Ina kira ga duk wani bawan Allah mai hali ko wanda yake iya faɗi a jiya Najeriya, ya dubi girman Allah, ya dubi girman ma'aikin Allah, ya kalli ƙasar Tsibirin Maradun tana cikin halin da ina da yaƙinin ba inda kai ta tashin hankali yanzu jihar ga. Domin gari ne wanda ko lasifika ba a iya busawa don a yi kiran sallah. Kuma mutanen garin nan da dattijansu da matasansu, duk wanda suka iya gani don a kawo ɗauki cikin garin Maradun, to sun gane shi an kawo, amma har yanzu ba abin da a kawo ɗauki cikin garin Tsibiri, to sun gane, amma har yanzu babu abin da ya taho. Barayi sun zo sun ƙone motar jami'an tsaron da a wurin nan. Har wurin kwamishinan 'yan sanda muke, mun yi complain, mun yi koke, har yanzu shi kaka ji ba a kawo wata mota ba, ba a kawo wasu jami'an tsaro ba. Mun taka mun tai da ni an ka tai har gidan deputy gwamna, mun ƙasar da shi ga magana, har yanzu babu labari yadda ka san kama an shika dussa. To muna kira tun daga mai girma gwamna har kawowa wanda ake takama da shi a Najeriya ga harkar tsaro, ministan tsaro, duk wanda ka iya kawo tsibirin Maradun gudunmawa, ya kawo mata gudunmawa. Tsibirin Maradun tana cikin halin kakanikayi. Duk na wani tun daga limamin gari da dattijan gari da masu wadatar gari da matasan gari, duk wani wanda ka faɗi a cikin garin nan yau yana garin ga. Kuma abin da ya kawo shi ya taho ne don neman mahita ga wanga gari namu. To don girman Allah da Annabi, yanda kun kasan kuna cikin Guso kuna kwana da idanuwan ku ya gidajen ku, ku dubi idanuwan bayan Allah ga, ku taimake su a samun mana jami'an tsaro ko yaya ne mu ce don mu kare kanmu, sannan kuma mu kare garinmu don a samu zaman lahiya. Da ƙarshe ina godiya ga duk wanda ya ba da gudunmawa tai wurin ganin cewa garin Tsibiri ya zauna lahiya, ko da da addu'a ne, Allah ya saka mishi da alheri. Amma wallahi wallahi ina mai bakin cikin sanin da duniya cewa tsibirin Maradun tana cikin halin kakanikai, kuma wallahi gari ne wanda ya wace, babu kowa cikin shi. Dan adam dan garin Tsibiri wanda a hannun barayi ya haɗa mutum 200 da wani abu. Kuma har kawowa yanzu duk bayan awa guda sai an shigo garin Tsibiri an ɗauki mutum. Wannan magana wanda ya gardanta ta, don girman Allah da Annabi, tun daga kan kowane ne ya kaji cikin Najeriya ko cikin jihar Zamfara, ya taho da mu da shi mu taka mota mu shiga garin Tsibiri, mu yi minti 30 yana iya cikin garin Tsibiri. In ya ce tsiro zan lahiya take. Abin da sani ga magana, wani na iya kallon bidiyon mu, ya kalli uwayen mu, ya towa mana magana cewa ƙarya ma muka yi. To mun wuce mu mai ƙarya da harkar tsaro, ko kuma mun wuce mu yi ƙarya da rayukan uwayenmu da kaburburan kakanninmu da a cikin garin nan. A dubi jam, a dubi Allah, a dubi ma'aiki, a taimaki garin Tsibirin, ana taimakon ta kamin Tsibir ta wace. Allah shi kawo ɗauki daga taskatai, Allah ya ɗauke mana wagga musiba, Allah ya taimaki gwamnati da taimaki shugabanninmu, ya taimake su gabaki ɗai, alfarma Annabi da Alkur'ani.
Assalamu alaikum jama'a. Al'ummar jama'a, a gaishe ku. Wa'anda na biyu al'amuran ga, a gaishe. Sunana Alhaji Muhammadu Mai Hare Tsibiri. Abun da ya kawo mu nan ne ba farin ciki yau ya kawo mu riga shi ba. Baƙin ciki shi ya kawo mu nan. Ko ba gaskiya ba? Gwamna, mun aji siyasa, mu mun taho biɗar taimako gare ka. In akwai hanyar yi mana shi, a yi mana. Garinmu ya wace. Garinmu ya wace. Yanzu zaman da aka yi, raƙumman da mun kabaro an kame.
Don Allah, dan Annabi, dan darajar na gaba gare ka, ka taimaka mana, ka ba mu jami'an tsaro, su muka bukata gare ka, ba mu bukata komi in ba su ba. Kuma duk abin da za ka ba mu, in baka ba mu su ba, mu so ne. In son ka kai mu wace, ba ka da bukata da mu da sauran jami'anka, mu wace, ko ba gaskiya ba? Wannan abu kwaɗai ne, canyewa muka yi mu koma cikin wahala. Saboda haka addu'an mu ka ba mu kwanci hankali, ita addu'an mu wadda muka so gare ka, ko ba gaskiya ba? Ka taimaka mana, ka taimaka mana. Na akwai mai shekara ta hi 100 ya biyo nan wurin yau Gusau, kuma wahala ta kawo shi. Akwai wanda bai san hanyar Gusau ba sai yau. Mun hi mu 300 yanzu nan cikin garin Gusau, yau mun ka taso. Wani sai ya biɗo rance taho. Akwai wanda ya suhorar da gona ta akan ya taho wagga tahiyar. Saboda haka ka taimaka mana. Ba wata magana wadda za mu yi ma baka ille ta roƙo, in baka roƙa mana ba, Allah ya roƙa mana. Alhamdulillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. A sunana Muhammadu Lawali Tsibiri, limami na biyu na masallacin Tsibiri, wanda yake ni ɗan Tsibiri ne, haihen Tsibiri ne, uwana da ubana. To shi yasa al'amari ya kai mana ko a cikin garin Tsibiri. A garin Tsibiri ta kai yanzu babu ko da mutum guda domin musibar ainihin barayi. Mun kai ba mu sallar sahe da lasifika, ba mu sallar magariba da isha'i da lasifika, babu caji garinmu, babu yawo da waya cikin garinmu, babu ganin wani da rana da zaran magariba ta yi ko kuma da zuhura. Kasuwanmu ba su zowa, kana zanne kawai sai ka ga ɓarawo ya tsare ka, ba ka da wani abu sai ya anshe duk abin da ke gare ka. Saboda haka muna roƙo ga wannan gwamnati mai albarka ta taimaka ma mutanen Tsibiri bisa ga wannan hali da suke ciki, kamar yadda Allah ya taimaka masu. Wallahi mutanen Tsibiri suna cikin musiba ta rashin bacci, mutanen Tsibiri suna cikin musibar tashin hankali na rashin zama cikin gidajensu. Yanzu nan za a tafi garin Tsibiri ba za a sami mace 10 ba. Duk wanda ka sani wanda a mai ƙarfi yau cikin Tsibiri, duk wa mun wace saboda musibar barayi. Don Allah mai girma gwamna, a adalcin nan mun ka sani gare ka, don Allah ka taimaka mana da jami'an tsaro waɗanda za su zo mu zan da mu tare da su, mu taimaka ma junanmu, mu samu wurin da mun ka tsuguna. Yanzu musamman mutanen ƙauye ma'abuta gina ƙasa, ba mu da damar yin aikin ƙasa, gidajen mu suna nan, ga kuma damana ta macike mana, ba wanda ya yaɓe ba balle wata sabuwar gina. Don Allah balle sassabe. Don Allah muna roƙo ga wannan gwamna mai albarka, don Allah, don Annabi, dan darajar mulkin nan da Allah ya baka, ya ganka ya sa ka ba ka kowa ba, Ubangiji Allah muna roƙo gare ka, don Allah ka taimaka mana, Allah ka taimaka mana.
Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Masa'udu Lawan, kuma ni ba mutum bane wanda yake boyayye, mutum ne wanda yake sananne a wannan kafa ta zamani. Kusan wannan matsala ta garin Tsibiri kama kowa ya san da ita. Ni dan garin Tsibiri ne, kuma Tsibiri tana ƙarƙashin ƙaramar hukumar Maradun, jihar Zamfara. Wannan matsala tamu kusan kamar duk duniya ta san da ita, amma ba a kawo mana gudunmawa ba ko ɗauki a kanta. Har mataimakin gwamna mun gani, an mana alƙawarluka, abun ya gagara. Yau muna cikin sati 15 yau Talata da faruwar abun. An kawo mana attacking, jami'an tsaronmu sun yi kaɗan, ƙwara biyar ne, muna da mota APC. Aka zo aka kawo mana attacking, kuma tun kamin aka kawo mana attacking mun sanar da duniya ga halin da muke ciki. Mun kira DS, mun kira shugaban ƙaramar hukuma, mun kira commissioner of police, mun kira duk ofishin ministan tsaro, mun sanar akan cewa za a kawo mana hari. Mun samu labarai ta ƙarƙashin ƙasa cewa za a kawo mana attacking. Muka sanar don muna son ƙari ga jami'an tsaronmu da muke da su ƙwara biyar, a ƙara mana yawan su don mu samu sauƙi, mu taimaka musu a samu kariya. Gwamnati bata yi ba. Tun ran Lahadi, Atanin, Talata, irin yau sati 15 aka kawo mana attacking, aka ƙone wannan mota ta APC, gari ya tarwatse. Tun Daga bakin wannan rana kawo yau, babu wata sahiya wadda barawo bai shiga cikin garin Tsibiri ya sata. Mutanenmu, ba mu san adadin mutanen da muke da su ba yanzu haka gare su barayin nan. Da mu da matanmu da dukiyarmu kusan kamar duk mallakin su ne. Mun kwashe kayanmu mun koma Galadi da gudun hijira. Galadin ma tana son ta gagare mu, kusan kwana 4 yau kullum sai an kai mata hari. Ita karan kanta tana son ta wace, to in ta wace ina za mu? Ba mu da wani wuri. Kuma mu muna ganin kamar gwamnatin nan gwamnati ce mai adalci, saboda mu mun tsaya tsayin daka, mun yi ta, mun zaɓe ta, mun ba da ranmu da dukiyoyinmu akan wannan gwamnati tun ma bata kahu ba har ta kahu. Don mun yi to karamar hukumar da ofishin ministan tsaro yake nan muke, amma babu irin bakin jinin da ba mu ba akan wannan gwamnati. Muna tunanin a yi mana adalci, amma adalcin na har yanzu bai samu ba. Ko matsalar nan babu wanda bai san da ita ba, tun daga zuwa shi ministan tsaro har zakkuwa gwamna. Harka ce ta tsaro, duk wanda yake da haƙƙi da gudunmuwa da kuɗi ne ko da wani abu yana iya taimaka mana ya ba mu tsaro, saboda Allah zai biya shi. Saboda muna cikin wani yanayi, kusan duk gaba ɗayanmu da mazanmu da matanmu yanzu ba mu cikin garin nan. Garin ya watse, mun koma Galadi. Galadin mata gagara, kullum sai an kai masu attacking. Duk wani wanda ka mamaki ya kira ya bincika Shinkafi Local Government wani hali ake cikin Galadi. Su ma ba sun mutanen da aga hannunsu ba yanzu, barayi, mutanen da nasu Galadin waɗanda aga hannun barayi, kullum sai an kawo attacking. To amma da yake suna da jami'an tsaro kuma suna samun taimako da kunkuru daga Shinkafi, in barayin nan suka zo suka musu attacking, sai a zo sai a yi covering ɗin wannan matsala kuma a samu sauƙi. Saboda haka muna neman agaji ga wannan gwamnati mai adalci. Muna tunanin za ta yi mana adalci, ta dubi halin da muke ciki. Mun kai kukanmu, mun sanar, duniya ta sani, amma ba ɗaukar mana mataki ba. Amma muna so a wannan lokaci ya zamanto Allah ya sa an kawo ƙarshen wannan matsala. Allah ya sa wannan lokaci shine ƙarshen wannan matsala, zan a ce an kai final. Ubangiji Allah ya ba mu tsaro jihar Zamfara da ƙasa kuma baki ɗaya. Haza wassalam.
Kun ji dai kalaman da wa'annan bayan Allah suka faɗa. Yanzu dan Allah dan Annabi, ko iya wannan abu dan manzan Allah zai bari su kwanta a kabarin su lafiya? Shugabannin mu, iya wannan abu, wallahi wallahi mu talakawa, ni ban ce a zage, ban ce a yi zanga zanga ba, ban ce a zagi shugaba ba, ban ce a jefi shugaba ba, ban ce a daki shugaba ba, ban ce a yi wani shugaban mummuna abun nan ba. Tsakaninmu da su kawai Allah ya sa haka ne fi alkhairi. Tsakaninmu da su kawai dai mu basu da Allah. Amma me, wallahi da a ce wani nasu ne yake cikin wannan halin, tatuni wallahi tallahi da tuni sun riga sun ɗauki mummunan mataki akai. A ce gari guda ba shi da tsaro, gari guda ba shi da zaman lafiya, gari guda ba shi da kwanciyar hankali, gari guda ba shi da walwala, gari guda ba shi da jin daɗi. Kuma sannan me, a hakan sun yi alƙawari za su kare mana lafiyarmu da dukiyoyinmu baki ɗaya, amma abin ya ci tura, amma abin ya gagara, amma abin ya faskara. Kuma sannan me, idan kai magana a yanzu da fa a ce zaka ɗauki waya ka kira wani shugaba ka zage fa, na rantse da Allah 24 hours yayi yawa, wallahi tallahi an kama ka duk inda ka shiga. Ko da a ce an tona ƙasa, billahi lazi an tona ƙasa an binne ka, wallahi tallahi ka sani 24 hours yayi yawa, wallahi tallahi an gano inda kake. Amma yau ga 'yan ta'adda za su kira waya su faɗi gahi za su je guri kaza, za su kira waya, sannan idan aka je za a kira wasu a waya, za a ce ga fa 'yan ta'adda sun yi cikin gari, amma wallahi tallahi ba za su ɗauki mataki ba, ba za su haba. Kuma sannan mu ya kamata a ce mu gane me yake mana ciwo, ya kamata a ce mu san kuma ba ma komai ne mu talakawa mu ne laifin mu. Shugabanni za su iya bi shekara 4 suna gana mana azaba, amma suna zuwa suka ba mu 500 500 zuwa 1000 shikenan mun riga mu manta. Sai mu zo mu dinga ihu muna sai wani sai wani, mu zo muna sassara junanmu, muna sassauka junanmu, muna dukan junanmu, muna kashe junanmu, muna wulaƙanta junanmu akan wannan, akan wannan da shi wannan bai damu da mu ba. So ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, ku yi subscribe kana ku danna ƙararrawa domin samun sirrikan 'yan siyasa.